TikTok kaɗai idan ka ɗauka, ba na tunanin a arewa ko wanda yake samun naira miliyan 1 da TikTok a shekara, ba na tunanin akwai. TikTok kawai. Kuma suna wasting time ɗinsu ne da data ɗinsu da duk wani abu wanda yake mai amfani. Yanzu TikTok kaɗai zai iya riƙe mutum. Ni ina ganin rashin ilimi ne akan abun. To ya kamata. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Muktar Sagir Ɗanbatta. To, kamar yadda jama'a suka sani, an haife ni a garin Kano, na taso a garin Kano, na yi karatu a garin Kano, kuma a nan nake harkokina, Kano to Abuja dai haka.
Ya aka yi ka shiga harkoki na gwagwarmaya ko kuma in ce fafutuka?
To, wannan labari ne mai ɗan tsayi, amma dai abin ya samo asali ne tun muna makaranta. Tun ina Rumfa College akwai club da muke da shi, Press Club. Yawanci duk wasu abubuwa na makaranta a wannan club ɗin muke yi haka. Idan za a yi wani kamar quiz ko wani competition dai haka, to muna cikin waɗanda ake zaɓa a cikin wanda suke a cikin wannan club ɗin su ake zaɓa. To tun daga nan muka dinga ganin yanayin yadda abubuwan suke. Idan za a yi abu ana gayyatar mu, wani ma abin mu muke kai kanmu. To kuma sai abin ya fara shiga ranmu, muke ganin cewa a wannan abu ne mai muhimmanci, saboda komai a rayuwa dama yana da mafari. Akwai ta inda ake fara shi, wanda wannan ne zai zama sila da za ka dinga yin wannan irin abubuwan da sauransu.
Wani ƙalubale ka fuskanta kafin kawowa yanzu?
To, ƙalubalen shi ne rashin wanda za su baka ƙarfin gwiwa ko kuma rashin wanda za su taimaka ma akan wasu abubuwa da mutum ya sa a gaba. Misali, a wannan yanki namu na arewa za ka ga mutum Allah ya yi shi da fikira da baiwa da wani abu wanda yake ba kowane ɗan adam ne yake da shi ba. To a wannan yanayi sai ka ga mutane ya kamata a ce sun taimaka, amma kuma sun koma gefe sun zuba mutum ido, wanda wasu abubuwan suna buƙatar gudunmawa da kuma goyon bayan al'umma kafin a ce wannan abun ya tabbata.
Wane nasarori ka cimma?
Tab, nasarori ai suna da yawa. Ai misali yanzu gaskiya dai babban nasarar da na samu shine na ƙara ilimi sosai, kuma na ƙara sanin wasu abubuwa wanda da bana cikin wannan tsari ko kuma da ban yi wannan gwagwarmaya ba, bana tunanin zan samu wannan ilimin da kuma wannan wayewar akan wasu abubuwa wanda yau ana amfanuwa da su, domin in dai ka sami ilimi akan abu to tabbas zai amfane ka kuma za ka ci gaba sosai.
An san ka a kafafen na sada zumunta wajen kare haƙƙin matasa. Me ya ja hankalinka kake ka fi mai da hankali a nan ɓangaren?
Eh to, abin da ya sa yawanci za ka ga matasan babu wanda suke magana a madadinsu. Yawanci ana bautar da matasan ne. A duk lokacin da abu ya faru, maimakon a samu wanda za su zo su yi magana ko su zo su nemi 'yancinsu, sai ka ga kawai sun koma gefe sun yi shiru saboda wani abu da ake ba su a gefe guda. Musamman a harkar ɗalibai haka da harkar matasa ɗin, tunda in ka kula rayuwar matashi ita ce rayuwar al'umma gaba ɗaya. Idan matashi rayuwar shi ta yi kyau, dole su kansu mutane za su samu kwanciyar hankali. Haka zalika idan rayuwar ta lalace, to mutane za su samu damuwa. Saboda yanzu idan ka kalli matsalolin da suke faruwa a garin nan, yara ana ƙwace na waya, ana daba, rigingimu irin wannan abubuwan da shaye-shaye. Za ka ga kusan rayuwar tasu ce gaba ɗaya ta samu matsala tun daga mataki na karatu da ake yi a wasu primary ma wasu secondary school haka dai da sauransu. Duk irin wannan abubuwan ne yake kawo wannan matsalolin.
Akan ganka jefi-jefi tare da manyan jagororin siyasa na ɓangarori daban-daban. Shin wai ina Comrade Ɗanbatta yake?
A kamar ya kenan?
Akan ganka, ko in ce duk mai bibiyar ka zai ga hotunan ka da jagororin siyasa daban-daban nan Kano da Abuja.
Eh. Na jam'iyyu daban-daban.
Yawwa, to wai ina ka dosa ko duka ka haɗe su waje guda?
Eh to, abin da ya sa ka san kamar yadda na gaya ma, mun yi shugabanci na ƙungiyoyi na ɗalibai, manyan ƙungiyoyi na ɗalibai da kuma ƙungiyoyi na matasa a ɓangarori daban-daban. To ka ga in dai kana cikin ka samu kanka a cikin irin wannan tsari, dole za ka ga mu'amala ta haɗa ka da ɗan wancan jam'iyyar da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da sarakuna da jami'an tsaro da kowa, za ka iya ganin mutum tare da shi saboda yanayin yadda tsarin yake kenan. Inda abu ne kake ciki wanda ya shafi matasa da makomarsu da kuma yadda za a samu wata dama da za a taimaki mutane, to ka ga dole za ka yi mu'amala da kowa, kowa naka ne kuma ba zai yiwu ka ware wannan ka ce da shi kaɗai za ka yi mu'amala ba.
Akwai damammaki da suke zuwa a kafafen sada zumunta. Kana cikin waɗanda ake gani lokaci zuwa lokaci in an samu kan nusashe da matasa cewa ga wani abu ya kamata ku nema. Shin Akwai wani ƙalubale da kake fuskanta wajen yin wannan?
Wallahi tun da shekarar nan ta kama daga January zuwa yau ɗin nan da muke wannan maganar da kai, na yi interview ta fi guda 20 akan wannan maganar da kai, akan wannan tambayar da kai mun. Wannan shine babban ni abin da yake ɓata min rai ma yanzu, musamman a wajen 'yan arewa. Suna amfani da media amma ba su san yadda za su yi amfani da ita su samu kuɗi ba. To shin ni matsalar daga su ne ko kuma a'a daga waɗanda suke da ilimin ne? To shine kullum nazarin da mu muke yi, amma mun gano cewa matsalar daga masu amfani da media ne. Yanzu misali idan ka ɗauki TikTok, TikTok kaɗai idan ka ɗauka, ba na tunanin a arewa, a nan arewa, jihohinmu na arewa akwai wanda yake samun naira miliyan 1 da TikTok a shekara. Ba na tunanin akwai. TikTok kawai. Kuma suna wasting time ɗinsu ne da data ɗinsu da duk wani abu wanda yake mai amfani. Yanzu TikTok kaɗai zai iya riƙe mutum. TikTok kaɗai zai iya riƙe mutum. Saboda me? Mutane suna yin bidiyo. Akwai wacce na sani in ta sa bidiyo ya kwana ɗaya biyu za ka iya samun viewers irin miliyan 1 haka ko miliyan 1.5. Amma bana tunanin ana biyan ta saboda bata san ma ya za ta bi wannan process ɗin da za a dinga biyan nata ba. In ka ɗauki Facebook shi ma ana sa abubuwa sosai da YouTube ɗin nan, wanda idan kana sa content mai kyau ana gani, to ana biyan mutane. Amma za ka ga su kawai sun ɗauke shi kawai kamar abu ne na shaƙatawa, a yi rawa, a yi waye da sauransu. Amma ba su san cewa ma hanya ce da za a iya amfani da ita a samu kuɗi ba. Yanzu masu blogging ɗin nan a kudancin ƙasar nan, in ka ga yadda suka samu damammaki da ɗaukaka ta sanadiyar wannan abu, abu ne wanda yake ya sa su sun kai wani mataki wanda yanzu da su ake kwatance. Akwai ire-iren su irin su Linda Ikeji ɗin nan, irin su ga su nan dai da dama, wanda yanzu ana ba da misali da su ba don wani abu saboda sun samu ɗaukaka, sun samu arziki a wannan irin abubuwan da ya shafi media. Mu kuma a nan arewa an ɗauki abin kamar abun wasa. Ba inda za ka ɗauka ka ce wai gashi ya mai da wai harkar YouTube ko harkar Facebook ko harkar TikTok ɗin nan a matsayin sana'a. Wasu kuma Allah ya ba su damar da za su samu kuɗi da abun amma ba ma su sani ba. To ni ina ganin rashin ilimi ne akan abun. To ya kamata a ce a samu wani tsari wanda za a dinga koya wa mutane ko kuma a dinga ba su kamar ilimi akan irin wannan abubuwan yadda za su yi amfani da su kuma su amfana.
Wani abu ne yake ci maka tuwo a ƙwarya kan mu'amalar mu masu amfani da kafafen sada zumunta?
To gaskiya abin da ya fi ɓata min rai da media da mutanen da suke amfani da media shine yanayin da ake amfani da media ana cin zarafin mutane. Kaga mutum ya girme ka, wani ma ya yi kaka da kai, amma kaga yaro ƙarami irin kamar wanda bai fi ni ba, ya je ya yi rubutu ya gaggaya masa maganganu, wanda kuma wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ko da mutum zai ma abu bai kamata ka zo media ka ga wani ya ɗauko hoton mutum ma ko hoton wacce ta haife shi ya sa yana zagi. Ko ka ga mutum yana sa wasu abubuwa wanda ba su dace ba a musulunce ma, tunda ni musulmi ne kuma yawanci duk mutanen da muke mu'amala da su musulmai ne. Addinin musulunci ya haramta irin wannan abubuwan. Kuma sai ka ga mutum ya zo yana amfani da su a wannan kafa, kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ana yaɗa labarai na ƙarya, wanda labarai na ƙarya, kamar yadda ka sani ɗan jarida ne kai, labarai na ƙarya ba abin da ba sa haddasawa. Sai su iya sawa a yaƙi ma. Mutum ya ɗauko hoto wanda ya yi shekara 3 ko shekara 4, ya zo ya sa shi yanzu ya ce ai gashi abin da yake faruwa a guri kaza, bayan kuma ba haka ba ne ba. Yanzu nan sai ya tada hankalin mutane, tunda shi kansa wannan abin da muka yi ta yaƙi kenan tun wajen 2017 akan ya za a yi a magance yadda ake sa labaran ƙarya a social media da kuma sauran irin jaridu da ake buɗewa na online haka da sauransu. To wannan dai shine abin da ya fi ɓata min rai gaskiya, saboda ana amfani da media a ci mutuncin mutane kuma a yaɗa abubuwan ƙarya da kalamai wanda za su zo suna sa tarzoma da sauransu.